KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم.
To yanzu mun ambaci abin da muminai a jiya, ɗayan ba ku mance ba. Su muminai ba mun ambaci munafakai ba a jiya, in ba ku mance ba. Su munafakai wato ba'duhum min ba'din, sashen su daga sashe yake. Kuma an faɗi sakamakon su cewa Allah ya la'ane su, ya ɗebe masu albarka. Saboda haka zama da su baya da alheri. Duk inda suke babu alheri nan, Allah ya nisanta su da rahama ta. To wa bi muqabalati munafiqin, a cikin muqabala da munafikai, wa wasabin, da muqabala da sabobin su, wa ma addallahu lahum min aljaza'il muwafiqi, da kuma abin da Allah ya musu tanadi na sakamako, al muwafiqu li amalihim, wanda ya muwafaqa da ayyukan, irin ayyukan da munafikai suka yi. To daga nan yadhkuru almu'minin, yanzu zai ambaci mu'minai as-salihin salihai fi imanihim, ga imaninsu. Faqala, Allah ya ce: wal mu'minuna, mu'minai maza, wal mu'minatu, da mu'minai mata, as-sadiquna fi imanihim, wayanda an mu'minai masu gaskiya ga imaninsu, ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su mataimakin sashe ne. Bayanin da husn halihim, kun ga wannan bayani ne ga bayyana kyakkyawan halinsu, halan wa ma'alan, wato ga halinsu da kuma makomarsu, bil wasiya, ko yaushe wato sashen su majibincin sashe na, suna masu wasiya minan ma'una, da taimako, wa nusura, da kuma ƙarin taimako. Ya'muruna bil ma'ruf, su mu'mine, kun ga shi jiya su munafiqai ya'muruna bil munkari, su munafiqai. Su ko mu'minai ya'muruna bil ma'rufi, su mu'minai suna umarni da alheri, abin da duk shari'a ta sani ga ta san kyawu ne, to shi suka umarni da shi. Wa yanhauna anil munkari, suna hani ga aiki mara kyau. Su ko munafiqai jiya ya'muruna bil munkari wa yanhauna anil ma'rufi, su munafiqai suna hana alheri, suna umarni da sharri. Su ko mu'minai suna hana sharri, suna umarni da alheri. Abin da ya taimaki mu'minai, Allah ya ce subhanahu wata'ala, wa yuqimuna salata, suna ba da zakka, suna tsaye da sallah. Kun ga babban abin da ya taimake su, domin duk wanda aka so ya zama na ƙwarai, to sai an fara tsaye sai ga sallah ta kwan. Duk wanda bai tsaye da sallah da kyau ba, babu da za a iya zama abin ƙwarai. Saboda haka wa yuqimuna sala, suna tsaye da sallah. Na biyu, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka. Shi ba da zakka, kun san da zaran ka ga mutum na yadda zakka sosai, to mutumin nan kashe da gare yana da imani. Annabi ya ce wa sadaqatu burhanu, ba da sadaka burhanun, dalili na wanda ya nuna imanin mai ba da sadaka nan. Duk wanda ka ga yana yadda sadaka yana bashe ta, to dalili ne na imani ne.
Dan tsakani da Allah, ita duniya kowa yana son ta, ita bayyane ne. Allah ya bayyana cewa an ƙawata son ta linnasi ga mutane, an ƙawata son ta ga mutane. Saboda haka kowa na son dukiya. Idan ka ga mutum na ɗiba ta yana basuwa, yana hidda zakatu, alama ce ta imani ne. Wa yuti'una Allah, ko mu'minai suna yin da'a ga Allah wa rasulahu da manzonai. Wala'ika, su waɗanga mu'minai, sayarhamuhumullah, Allah zai tausaya musu. Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayina, la yu'jizuhu shay'un, babu wani abu wanda ka buwaya ta ya hana shi an injazi wa'dihi, ga zartar da alƙawari ne, wa wa'idihi, da kyacewa ta. Hakimun, kuma shi Allah mai hikima ne. La yada'u shay'an illa fi mahallihi, Allah bai aza komi sai gaba gidan abin da ya kamata. Duk in ka ga Allah ya aza ma talauci, ka cancanta ka zama talauci. In ka ga ya baka rashin lahiya, wannan lokaci ka cancanta ka zama baka da lahiya. Shi komi da hikima ya tsarawa. In ka ga ya baka kuɗi, ka cancanta wannan lokaci ya baka su. Sada duk ka ga ya anshi, ga sani ne ka cancanta, hikima ce ta hukunta a bakka babu su wannan lokaci shi yahi. Shi Allah mai hikima ne, la ya da'u shay'an illa fi mahallihi, baya aza komi sai bagire ne. Wa wa'adu lil mu'minin, kun ga wannan alƙawari ne Allah ya ga mu'minai, wa wa'idun, kuma kyacewa ne lil munafiqina, ga munafikai. Kun ga halayen mu'minai kenan da ɗabi'unsu. To ya ambaci halayensu kamar wanda ya ambaci halayen munafikai, to ya ambaci na mu'minai. Ya ambaci makoma munafikai, to yanzu zai ambaci makoman mu'minai kuma ya ce wa'adallahu almu'minina.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
To wa'adallahu almu'minina, Allah ya wa mu'minai maza alkawali, wal mu'minati, da mu'minai mata, Allah ya musu alkawarin jannatin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, gulabe na gudana karkashinta, ya min tahtiha al-anhar khalidina fiha, kuma an kaddara musu dawama cikinta, wa masakin ɗayyiba, da wuraren zama, wato masakin ɗayyiba, gidajen zama masu daɗin zama, fi jannati adani, cikin aljannar dawama. Wato ya musu alkawari da masakin ɗayyiba, wato wajajen zama. Kashe shi mana.
Ba ta bace. Ba ta bace.
Ta diba ta aishe ta aje ta gehe. Wato wa masakin ɗayyiba, da wuraren zama masu daɗin zama kuma, fi jannati adanin, cikin aljannar dawama, iqamatin. Wato duka aljanna jannatu adanin na, amma kuma akwai aljannar da aka ce ma jannatu adanin, ita kuma a wani gida ne da Allah ya gina can cikin jannatul firdaus a'la. To annabawa ka zama wurin da shuhada'u, shine abin nan kamar war kun ka ga irin gidajen gada aka yi na GRA, to wata GRA cikin GRA, saboda ita firdausul a'la sai manyan mutane ka shiga cikinta. To can cikinta kuma an keɓe wasu wuri an ka ce musu jannatu adani. To wurin zaman annabawa ne da shuhada'u. To Allah zai ba muminai wurin zama waɗanda sun ka cancanta da samun wurin zama wurin. Allah ka samu cikinsu. Wa ridwanu minallahi akbar, yardar da Allah zai ba su cikin aljanna a azama min zalika, ta ɗara aljanna daɗi. Wato lokacin da 'yan aljanna sun ka shiga aljanna, Allah ya tambaye su me suka so, suka ce komi muka so ka ba mu, saboda haka babu wata buƙata gare mu, duk abin da muka so ka ba mu. Sai Sai Allah ya ce to zan saukar da yarda ta gare ku. To shine ya ce wa ridwanun min Allah, yardan nan ta Allah akabaru, ta yi aljanna girma. Allah shi ya yarda da kai, akabaru, ta yi aljanna girma. To Allah muna roƙonka ridaka wal janna. Allah ka ba mu yarda ka yarda da mu ya Rahman. Dalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, a ba mutum yarda Allah shine rabo wanda mai girma. Ar-ridwan huwal fawzu, shine rabbanta, ai akbaru mimma ya'udduhu annasu fawzan. Duk abin da mutane ka kidan yawa suna ganin wani babban rabo ne, to aljanna ta dara shi girma. Min hudamin duniya, na kayan yaye yayen duniya, aljanna ta dara shi girma. To wa ba da tamyizi, bayan Allah ya rarrabe bainan mu'minina as-sadiqin, tsakanin mu'minai masu gaskiya, wal munafiqina, da kuma ya raba tsakanin mu'minai masu gaskiya, ya raba su tsakanin su da munafikai, alladhina da'aw al-islam bil lisan, wa'anda suke yin da'awar musulunci da harshe. Su munafikai suna da'awar musulunci da harshe. To bayan Allah ya bambanta, yanzu an gane munafikai, an gane mu'minai. Ya amuru Allahu nabiyahu bi jihadi kufar wal munafiqin. Allah yana umarnin annabi ne yayi jihadin kahirai da munafikai, ya game su wuri guda ya yaƙe su. Wa bayyana annal munafiqina kuffarun bi aqwalihim. Allah ya bayyana cewa lalle munafikai irin maganganun da suke faɗa kuffarun bi aqwalihim, su kahirai ne saboda maganganunsu, wa ba'alin da ayyukansu, allati tunaqidu shari'a, wa tawalwala shari'a. Saboda haka munafiki shi ma kun ga ya kafirta. Wa qala, sai Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara bisayfi, ka yaƙi kahirai da makami. Makami lokacin kun san da takobi ake yaƙi, to ka yaƙi kahirai da takobi. Wal munafiqina bil lisani wal hujja, su ko munafikai ka yaƙe su da harshe, ka yaƙe su da hujja. Saboda munafikai suna sallah, suna azumi, zakka ba su hisuwa duka, amma dai suna hisuwa. To irin waɗanga kai da attara su kai ɗai ka san kafircinsu, wanda an waje bai san kafircinsu ba. Shi yasa lokacin da Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, Abdullahi ɗan gidan Abdullahi ibn Ubayy, ya nemi annabi ya bashi izini ya kashe uba ne Abdullahi ibn Ubayy. Sai annabi ya ci bari, mutane za su ce Muhammadu yana kashe sahabbai ne. Ya ce wannan ba sahabinka na ba. Ya ce kai ka san haka ne, wanda an waje bai sani ba, tunda ya ga ana sallata da shi, in ka kashe sai a ce har da mutane ne kashi ya kai. Shi yasa annabi bai ba wannan yaro izini ya kashe ɗanai ba. To har yanzu ga yaƙi Allah ya ce ka yaƙi kahirai da takobi, amma wal munafiqina, munafiqai ka yaƙe su bil lisani, da halshe, wal hujja, da hujja, ka riƙa kawo musu magana wadda take zafafa ransu ko za su bari. La'annahu lam yu'mar bi qatl munafiqin, don ba a bashi umarni ya kashe munafikai ba, hatta la yaqula nasu, har mutane ba za su riƙa cewa inna Muhammadan ya qatulu ashabahu, lalle Muhammadu yana kashe sahabbai ne. Dan da zaran ya kashe munafiki sai an ce lalle Muhammadu yana kashe sahabbai ne. Don haka ka yaƙe su dai da harshenka. Wa galiza alaihim bil ka kaurara musu bil intihari, ka buga musu tsawa, wal maqati, ka nuna musu kyama. In munafiki ya zo ka yi ba ka gan shi ba, ka yi banza da shi don ya sa an gane shi. Wa ma'awahum jahannam, kuma in sun mutu makomarsu jahannam. Wa bisal masir, kuma tidda wannan makoma almarji'u hiya. Yahlifuna billahi.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، وإن يتوبوا يك خيرا لهم، وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة، وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
To yahlifuna munafiquna, munafiqai suna rantsuwa billahi da Allah, suna rantsuwa billahi alladhi la ilaha illa huwa ma qalu ma balagaka anhum, labarin da ya zo maka ya manzon Allah da gare su mina sabbi, an ce sun ɓace ka, sun ɓace sahabbanka, suna rantsuwa da Allah billahi alladhi ba su waɗi ba. Wa kanu yadhkuruna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa dinahu bisu, sun kasance su munafikai suna ambaton annabi, suna ambaton addini ne da mummunan magana. Fa iza sa'alahum, in annabi ya kira su ya tambaye su, kai wani an ce kun ce kaza, halafu billahi, sai su yi rantsuwa da Allah ma qalu shay'an min zalika, ba su faɗi komai ba daga wannan. Wanda ya kawo ma magana nan ƙarya ta ishara mana, mu ba mu ci ba. Shi manahiki bai mai da ƙarya wani abu ba, bai mai da ƙarya wani abu. Shi manahikin Allah ƙarya rantsuwa bai mai da ƙarya wani abu, bai mai da rantsuwa wani abu ba. Yana iya rantsewa bisa ƙarya shi manahikin Allah, ya yi abin da yake so, ya rance da Allah ya ce bai faɗi ba. Wala qad qalu, Allah ya ce to haƙiƙa sun faɗi kalimatar kuburi, sun faɗi kalmar da ko faɗe ta ya kafirta. Wa kafaru ba da islamihim, kuma haƙiƙa sun kafirta bayan da sun musulunta, sun kafirta. Azharu al-kuhra, sun bayyana kafirci ba da izharil islam, bayan sun bayyana musulunci kuma sun bayyana kafirci yanzu. Wahammu, sun yi niyya bi malam yanalu, da abin da ba su samu sa'a ba, mina fataki bin nabi, na su kashe annabi lailata Aqaba. Lailata Aqaba sun so su kashe annabi. Su munafikan gawa suna su a tare da shi lailata Aqaba, sun kaso su laɓaɓa su kashe shi da daddare. Allah bai ba su nasara ba, Allah ya hana musu nasara. Inda audihi min Tabuka, lokacin da ya dawo daga Tabuka, wahum bid'ata ashar rajulan, su mutum 10 wani abu ne. Wato annabi na da wata ƙa'ida da ya saba da ita, in ya taso magari akan ɗan tsaya a huta don mutanen gari su jiya, su ji cewa an dawo. Wanda mata ce tana da baƙi sai ta sallame su, wadda adda 'yan kwana sai ta sallame su, wadda adda tun da mace in mijinta na nan ba ta kara, ta yi ƙazanta sai ta gyara, sai mijinta kamin ya shigo ya ga sai wadda ya kaso an share gida, an tsaftace gida. To annabi kuma yana da wata al'ada, yana da wata ƙa'ida tashi, wato in ya tasan ma abu zai yi shi. To sai annabi na tasowa zai shiga Madina, akwai wata hanya da ya kabi. Bayan an yi kabbara, mutanen Madina sun ji ya zo, an huta, an taso, yana hawan hanyar nan, sai wanda an riƙe da linzamin abin alfadari ne, sai ya ce ya Rasulallah, Abbas aka ce mai Ibn Mirdasin, ya ce ya Rasulallah, mu canza hanya, kan mu bi hanyar ga. Ba a yi wa annabi haka nan, ya ce binan ka ce bari mu bi can, ba a yi mai haka nan. Amma yana cewa abin nan, sai Abbas ya ce ya Rasulallah, kada mu bi nan, mu bi can. Sai manzo Allah ya ce to mu bi can. Ashe munafikai na nan sun yi wani huni ga kai, sun haura kumma, sun rufe idanunsu, suna jiran da annabi ya biyo kawai sai su sassare shi nan. Sun ka ce wallahi da ya shiga Cikin garin nan yanzu yana cewa an sauka mai da ayoyi game da mu da 'yan uwan mu, shi kama kahirta mu. Can sai sun kaji an ɗauki kabara gaba ɗaya masallaci, annabi ya kai gida. Shi na Allah ya ce wa hammu bi ma lam yanalu, sun yi niyyar abin da ba su samu sa'a ba, sun yi niyyar abin da ba su samu sa'a ba. Lokacin nan nan take fadaraba Ammar bin Yasir wujuhar rawahil, Ammar bin Yasir ya buga huskokin dabbobin, lamma ga shahu faraddu, da suka lulluɓe shi sai suka koma. Wa kana Ammar bin Yasir, Ammar bin Yasir ya kasance radiyallahu, Ammar bin Yasir da Huzaifatu bin Yamani, amma a wani wuri an ce da Abbas ibn Mirdasin. Allah ya ce annabi kan dai ya tsira, abin da dai suka nihi su kashe annabi ba su yi nasara ba. Jama'a, ku lura da tarihin rayuwa. Ita rayuwa haka nan take, ba daɗi gare ta ba sai mutum ya mutu kawai sai a yi ta rubuce-rubuce, mu a mutanen wani, mu a kaza, mu a kaza. Amma lokacin yana da rayuwa baka san wahalar da ya sha ba. Diba mutanen ga mutane ne nawa sun ka yanke shawarar su kashe shi, ya kawo gari kuma ya hito da ƙasar kahirai, yaƙin kahirai, ya dawo zai shiga Madina, wa munafakai su kashe shi. Kuma babu dalilin da yasa suka ƙiya da annabi sai don annabi ya yan musu kuɗi, sun yi kuɗi. Don ita rayuwa yau, wanda duk an matsiyaci, in ka yan mai kuɗi ya ji daɗi, gobe in baka bashi waɗanda ya kaso ba za ka zama maƙi ne sosai. Shi yasa ko ganin 'yan siyasa, idan ɗan siyasa ya taho takara ta farko ya ci zaɓe, to ko da ya kai ƙarshe yana so ya tsaya takara ta biyu, maƙiyanai sun lunka maƙiyanai na farko sau 1000. Sai ku ga ana ta yi, a ta a dawo, a ta a dawo, sai an wahala sosai sannan a tsaye da mutum, sai an wahala sosai sannan ya ci zaɓe. Kuma mutane ne na kuma duk ya taimake su, duk ya taimake su. Saboda shi mutum in ka yan mai yan kaɗan ya ji daɗi, to mai yawa ya kaɓiɗa, in baka ba shi kuma ya zama ƙiyinka. Su waɗanga da kuma ga sun tarbi annabi su kashe shi, Allah ya ce wa ma naqamu, babu abin da suka yi kyama ga annabi, ai an karu, babu abin da suka yi kyama illa an aganahumullahu, sai don Allah ya wadata su, wa rasuluhu, manzo Allah ya wadata su, min fadali, cikin falalar Allah. Bil ganaimi, annabi ka zuwa da su jihadi yana ba su ganima, sai sun kai kuɗi. Ba da shiddati hajatihim, bayan da suna da tsananin talauci, annabi ya jawo su kusa gare, ya taimake su, sun kai kuɗi. To yanzu sun yi kuɗi da shi za su yi faɗa, yanzu sun yi kuɗi da shi za su yi faɗa. Shi yasa nake ta gaya muku cewa duk mutumin da Allah ya taimake shi, ya ga ya samu taimakon Allah, to ya dogara ga Allah nan shi kaɗai. In ka dogara ga mutane, ka ganin waɗanga mutane nana, mutane nana, su za su halaka ka, kuma su za su hana maka cin maburinka. Sadda duk ka gane Allah ya taimake ka, to dogara gare kuma ka kama shi bakin ranka. Ku diba annabi hoyo kusa da su ba da shiddati hajatihim, bayan tsananin buƙatar su, talaucin su yayi yawa, annabi ya kire su, ya wadatar da su da ganima. Allah ya ce to babu dalilin da sa suka wada da annabi sai don ɗaya annabi ya wadata su, shi ɗaya ne, ba su da wani dalili sai wannan. To fa in ya tubu anin nifaq, in suka tuba daga minahici, wa yu'minu bika, sun kai imani da kai, yaku khairan lahum, wannan zai zama alheri gare su. Kama wa qala Jilas, kama da ya auku ga Jilas ibn Aswad as-sahih, a magana as-sahih ingantacciya, wato Suwaidu, wa huwa Jilas ibn Suwaid ibn Samit. Fa innahu taba, shi kan Jilas ya tuba, wa suna islamu, ko musulunci ne yayi kyau. To duk wanda ya tuba Allah na ansa tuba tai. Wa in yatawallaw anil imani, idan ko sun kawo da kai daga imani, yu'adhibuhum Allahu azaban alima, Allah zai musu azaba, azaban alima, azaba wadda mai radadi, Fi duniya, nan duniya, bil qatli, ya ba da umarni a yaƙe su, wal akhirati bin nari, ya musu azaba ranar lahira da wuta. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin, ba su da wani waliyi cikin ƙasa ya hafazu minhu, wanda zai kare su daga azabar Allah, wala nasirin yamna'uhum, ba su da mai taimako da zai hana su ga azabar Allah. Jama'a, ku riƙa lura da darussan suran nan, ku sa su cikin zukatanku, ku mai da zukatanku ga Allah, ku mai da zukatanku ga Allah. Kowannen ku Allah ya san da shi kuma yana kula da shi. Duk wanda Allah ya taimaka cikin ku, ya san Allah ya taimake shi, yayi abin da Allah ya umarce shi gwargwadon iko. Mutane da ko gani ba su da kyawu. Yanzu in annabi zai iske mutane talakawa ba su da komi, ya matso su ga gwamnati ta yi, ya buɗe kuɗi, ya ba su dukiya. Bayan sun yi kuɗi, sai su ce wai abin da ya ba su ya yi kaɗan, su haɗa kai su goma sha wani abu, su ta bisa hanyar annabi su tare su kashe shi. Annabi ba wani ba, su tare su kashe shi. Kai ɗan siyasa, kai mai mulki, me kaka zato da mutanen nan da ka kwaso? In kana kama kanka, ka kama kanka, ka kama Allah kuma subhanahu wata'ala. Shi dai ya baka, ba wani ya baka ba. Shi ya zaɓe ka, ba wani ya zaɓe ka ba. Shi ya ɗaukaka ka, ba wani ya ɗaukaka ka ba. To kama aiki ne, ka dogara gare shi, shi zai taimake ka. Allah ya kama mana. Wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Wa minhum, cikin munafiqai, ay mina munafiqina, cikin munafiqai, man ahada Allah, ko wanda ya alƙawari da Allah, la in atana min fadli lanasaddaqanna, wallahi in Allah ya ba mu falala cikin falala ta nan gaba mun ka samu dukiya, wallahi sai mun yi sadaka, ba irin waɗanga masu kuɗi ba. Kun ga sai da suka kawo lamar kasami, la nasaddaqanna. Wato a taimako ake nema, masu kuɗi ana cewa su taimaka ma talakawa, ba su yi, suna yi kaɗan kaɗan. Sai yara na cewa munafukai, wallahi ni inda ni adda waɗanga kuɗi da na yi sadaka. Allah shi ba mu kuɗi mu yi sadaka. Suna ta yi lan na sadakan fiye da gamo abin na attayi, abin na fi al'asali fi sadi, la na tasaddaqanna ai wala nakunanna min salihin, kuma wallahi za mu zan cikin salihai. Kun ji suna ta rantsuwa. Shi munafiki magana ta duka da rantsuwa yake gabata. Nazala hazila aya fi jama'ati min munafiqin. Wannan aya ta sauka ga wasu jama'a cikin munafikai. Kanu kada ahadullah ala sadaka, sun kasance sun yi alkawari da Allah akan sadaka, wal amal salih, da aiki na ƙwarai, in sun samu kuɗi, in wasu Allahu alaihim fil rizqi, ya Allah ya faɗaɗa musu ya ba su arziki da yawa. Summa ba da an ta haƙaƙa lahum zalik, sannan bayan Allah ya tabbatar musu da arziki, ya ba su arzikin, Allah da hikima yake, sun ka ce an ka ba su arziki za su yi sadaka, sai Allah ya ba su arzikin. Nakasu al'ahada, sai sun ka walwala alkawari, wa bakhilu, kuma sun kai ruwa, wa tawallau, kuma sun ka kauda kai daga annabin gaba ɗaya. Wa amma alqawlu, amma magana ta ce ita wannan aya, bi anna nazala fi Thalaba, ta sauka game da Thalaba ibn Khadibin, ya ce fa gairu sahihin, wannan magana ba ingantacciya bace. La'anna Thalaba sahabiyyun jalilun, dan Thalaba sahabi na mai daraja, shahida Badar, ya je Badar, kama annan nassal Qur'ani alwaridu, kama wanda nassin na Qur'ani wanda ya zo bil jam'i, da jam'i ya zo, ya dafa'uhu anhu, ya tura wannan magana daga mutum guda, wa yarudduhu alaihi, yana mai shi ta ga jama'a da yawa. Wato kun gani a waccan kissa Sa'alaba wata kissa ce ta daban, kissa ce mai tsawo, amma dai wannan ya nuna Allah bai son alfahari. In kana so ka yi alheri, bari in ka samu, da ka samu kawai sai ka yi. Shedan ya ce haraka uku babbata, Ya ce bai aika kowa, da kai ne yaka zuwa. Daga ciki ya ce duk mutumin da ya alkawarin zai yi alheri, ya ce wallahi bai aika kowa, shi ka zuwa da kai ne sai ya hana mai alherin. Saboda haka kakka yi alkawari tun ba kada da ka samu alkawarin komi kakka yi, ɗibi ka ba da abin da kake iyawa, ɗibi ka ba da abin da kake iyawa, kakka yi alkawarin komi. To yanzu munafakai ga su sun yi alkawari in sun ka samu kuɗi za su yi sadaka. To ga kuɗin Allah ya ba su, falamma atahum.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Fa aqabahum nifaqan.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
To falamma atahum min fadlihi, sadda Allah ya ba munafikan ga falala daga falala ta kuɗi, bakhilu bihi, sai sun kai rowa da shi. Wa tawallaw an da'atillah, sun kama kau da kai ga da'ar Allah, ko ma wurin da aka taimaka sun ka bar zuwa. Wa hum mu'riduna, suna masu kau da kai anil ahadi, ga alkawarin da suka yi. Kai ƙarshe ma fartaddu anil islam, sun kai daga musulunci. Saboda haka kakkai alfahari kana wani takama. Wani mutum ya zo ya ce mana a wani gari, amma ba jihar Kebbi ba ne, muna tare da shi, ya ce, "Malam, ku yi addu'a Allah ya bani kuɗi in sai bus doguwa, sai a riƙa zuwa wurin wa'azi." Muka yi masa addu'a, tun ranar da an kasa bus ɗin nan ko shi ba mu kuma gani ba. Na zo Jega, bayan na baro can wannan jihar na dawo Jega, wani mutum muna zuwa wa'azi tare da shi, inda duk ka gani ni zaune kana gani ne. Ya ce, "Malam, kai mai addu'a in samu kuɗi in sai mota a samu ta wa'azi." Ni ce tau. Ne mai addu'a an ka sau mota. Bayan an sau mota ga bai faɗa min ba, sai direba ya ɗauko ta ya kawo min ran Juma'a. War haka ina wa'azi bakin tasha, ya ce ga mota an sau. Na ce, "To, ka san alkawarin da Alhaji ya yi, ka te ka kai ta wajen 'yan union su kawa mota kuɗi, su yi mata kuɗi wadda kowa aka ɗauka kowa a yi kuɗi kawai su ka sa layi." Sai Alhaji ya jiya ya ce, "Motar ta za ka te ka kai wajen da za a ce a jehe mai ita ta mutu." To sai da an ka shekara ya kai 20 ban kuma ganin Alhaji nan ba. Na shekara 20 ban gane ba, sai wata rasuwa da an kai wani wuri. Na ta shi ya hito ta'aziyya, ni ko na zan shiga nan mun ka game bakin ɗakin. Saboda haka alkawari haka ne yake. Kun ga waɗanga duka kowa bai faɗa min ba, da kaina ni gani, ba magana ta wadda an ka gaya mini ba, da kaina ni gani. To saboda haka ku bayyan alkawari kuna takama, ni wallahi in na samu kuɗi zan taimaki addini, zan yi kaza. Rada duk ka samu kuɗi sai ka yi faɗa da addini, ba ka taimakai ba, faɗa za ka yi da shi. Saboda haka wa'yan nan da kuke gani suna taimakawa addini, ku bar zagin su, sun ma yi ƙoƙari, ku bar zagin su. Don kun nema ba su ba ku ba, ko kayan mutum laihi ya hana ma, ka te ka kama lasifika kana ta ɓaci ne, wane ya hana mana komi, ya ƙi ba mu kaza, ya yi kaza, mu ba masallahin laihin da ka yi, Allah ka yi malaihi ya ce ka a baka. Wani abu za ka yi, te ka tuba, Allah shi ka bayarwa. Duk wanda ka ga ya bai rabawa na ya kai, Allah shi ka bai. Duk wanda ka ga ya bai rabawa na ya kai, bayan Allah ya ba su, Allah shi ka bai. Allah ya taimake mu. Kun ga daga wannan saba alkawarin da sun kai, fa aqabahum nifaqan, sai ya biyo musu baya da minahici. Ay fa sayyara aqibatahum nifaqan, sai ya sanya wato aqiba su minahici sabitan tabbatacce fi qulubin, cikin zukatansu, ila yawmi yalqawnahu, zuwa radda za su haɗu da Allah. Ai Allah, wa huwa yawmul qiyama, shine ranar qiyama. Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, saboda saba ma Allah da suka yi ga alkawarin da suka yi mai.
Wa bima kanu yakdhibuna, kuma saboda ƙaryar da suka yi. Yawan ƙarya na sa mutum ya zama munafikin Allah. Yin alƙawari ya saba yana sa mutum ya zama munafikin Allah. Don haka Allah ya ce wannan shi ya kawo musu zama munafikai. Sun walwale bima akhlafu Allah ma wa'adu. Na farko sun yi alƙawari sun walwale. Na biyu, wa bima kanu yakdhibun, saboda ƙaryar da suke yi. Waɗanga abubuwa biyu alamomin munafiki ne. Saboda haka ku bar ƙarya. Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Allah ya kare mu. Alam ya'lamu.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Alam ya'lamu al-munafiqun, shin su munafiqai ba su sani ba, anna Allah ya'lamu sirrahum, haƙiƙa Allah ya san sirrinsu, ma asarruhu fi anfusihim, abin da suka sirranta cikin kawunansu, wa najawahum, kuma ya san ganawarsu, ma tanajau bihi bainahum, abin da suke ganawa da shi tsakaninsu, ba san Allah ya san komi ba. Wa anna Allah allamul ghuyub, ba ma abin da sun kai sirri ko wanda sun kai ganawa ba, wa anna Allah allamul ghuyub, Allah ya san duk abin da a boyayye, ma gaba anil ayan, abin da ya boyu daga bayyana Allah ya san shi. Duka dai sharrin munafikai na aka ta gaya mana don mu yi ta addu'a mana roƙon Allah tsari ga munafikai. Allah ka tsare mu daga sharrin munafikai. Allah ka tsare mu daga sharrin munafikai. Wa min ahwalil munafiqin, cikin halayen munafikai, idha'ul mu'minina sadiqin, suna cutar da mu'minai na gaskiya, fi ma ya amaluna, ga abin da mu'minai ka aikata min addini. Shi munafiki bai iya yin aikin alheri, kuma in kai aiki alheri kai mumini kuma ya soke ka da shi. Walamma nazala ayatu sadaka, lokacin da ayat sadaka ta sauka, ja rajulun, wani mutum ya zo ranar yaƙin Tabuka ɗin nan da muke ciki. Annabi ya bayyana shi bayyane, kuma ya ce waɗanda adda hali su taimaka ma waɗanda ba su da su ta yi wannan jihadin. To lokacin da annabi ya faɗi wannan, sai wani mutum ya zo, fata sadaka bi shay'in kathirin, sai ya ba da wani abu mai yawa. Shi mutumin, munafukai na zaune, su munafukai sun taru wurin, ba su bayowa, ba su son a bayat, son su kai annabi ya kunyata. Sai wani ya zo ya ba da abu mai yawa. Faƙalar munafiquna, sai munafukai sun kace, wanga ya dibi wanga, wanga ya dibi wanga, mura'in, wanga wallahi riyata riyata, wallahi ba dan Allah ya ka kyauta ba. Kun ga sun ka kama ɓaci ne. Ta wuce. Bayan ta wuce, waja a rajulun, sai wani mutum ya zo, fa ta sadaka bisa'in, shi ko ya zo da sa'i guda, shi ɗaya a gare ya basuwa. Faƙalu inna Allaha ganiyun an sadaqata za suka ce Allah ya wadatu da sadaka wanga, me Allah ka yi da sa'i? Kun ga ba su bar babba ba, ba su bar ƙarami ba, kuma su ba su bai, su ba su basuwa. Yanzu munafiki, in dai munafiki Allah na, ko a izala yake, ka ɗauki naira 50,000 ka ce te ka kai wurin aikin alheri, in ya yi ƙoƙari ya kai 1,000 ko biyu, wani ko 100 bai kai, bai ko barin ma a sa an bashi an ce ya kai, sai ya ce ma ba a basuwa ba. In ka ji ya kama ɓacin mutanen nan da sun ka bayar, yana ce masu marowata, sai ka yi ta mamaki, kuma sun bashi. Bai ba da nashi, kuma ya an ka bashi bai bai, ya an ka bashi ya basuwa bai bai. Ga ta bakin tawilin ciya, ko masallaci aka gina an ka bashi, an ka ce ka kai a sharuwa, ce to ai do aikin Allah na, ai ko ni na ci aikin Allah na. Mana yake Allah, ko masallaci ya taho ana karatu an ka tara littafai Qur'ani, in ya ta ɗauka guda ya kai ya wuce da shi. Ya an kai mai magana, to ba na ayi karatu an ka kawo ba, an kawo, amma ba kai an ka kawo, masallaci an kawo busi, kai karatu nan ka bashi nan. To munafiki wajen cin amana tawili, tawili gare wajen cin amana, wuri ne komi halan ne.
Bai basuwa, kuma in ka basuwa ya ɓace ka, in ba shi ka ba. An gina masallaci, me amfanin gina masallaci? Ba a gina malamai ba. To masallaci me amfani ne? Eh, bai da amfani tunda ba a ba kuɗi ya kashe ba. Baki munafiki. An gina makaranta, to makaranta babu malamai, nawa aka biyan malamai? Kai, makarantar banza, wallahi ala zanga akwai harkar banza gare su. Shi munafiki in dai ba shi za ka ba kuɗi ba, babu aiki alherin da kakai bai ɓace ka ba. To Allah, kai muka roƙo ka shiga tsakaninmu da munafikan Allah, ka kare mu daga sharrorinsu. Duk sharrin da suka kulla, Allah ka mai sai gare su. Alladhina yalmizuna almutawwi da innaka da babanka wanda sun ka tsufa ba su da arziki dole na. Ci da awakinka dole na, ci da kajinka dole na, hidda zakka dole na, in ana bin ka bashi dole na ka biya. Waɗanga duk dole na, ba da zakka dole na. To amma banda waɗanga, a sawa wata ciyarwa haka, wata sadaka haka, duk taɗawu'i na, nafila ne. Ci da ƙannai, ci da 'yan uwa, ci da maƙwabta, ci da talakawa, masaki da abin da ya kama da wannan, duk abin nan nafila ce. To kun ga cewa kashe-kashe take. To wanda ya ɗauki lalurar kai ne ya dawo yana ɗaukar lalurar wasu bisa ga kyautatawa, bisa ga nafila, bai kamata a ɓace shi ba. Ya yi abin da ya kamata, ya tsare kai ne, kuma yana taimaka ma wasu, bai kamata a ɓace shi ba. Kamata ya yi a yaba mai, kuma a yi mai godiya. Don hadisi cewa man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Duk wanda bai wa mutane godiya, to ko Allah bai gode ma. To amma su munafikai su ne alladhina yalmizuna mutawwi'ina, su ne ke zumɗe suna aibanta masu yin sadakar nafila, mina mu'minina, cikin mu'minai, fi sadaqati, ga sadakoki. Walladhina la yajiduna juhdahum, la yajiduna illa juhdahum, wayanda kuma ba su samu ba sai dan ƙoƙarin sun ka ba su a dan kaɗan dakatawa, wa ya tuna bihi, sai su zo da shi, wa yaskaruna minhum, sai munafikai su dora izgili da suwa. Alladhina mubtada wal khabru sakhira Allahu minhum, su ma Allah yayi izgili da suwa. Kun gani, lokacin da kake izgili da bawan Allah yana addini ne, sai Allah ya shiga mai ya kama mai. Allah ya ce sakhira Allahu minhum, yadda suke izgili da muminai masu yin taɗawu'i, to su ma Allah yana izgili da su. Amin alladhina yalmizuna mutadawwi'in, yana izgili da wayannan da kai zundan masu tadawu'i fi sadaka, ga sadaka. Ala abin nan wayanda ka tadawu'i, ka zundan masu sadaka tadawu'i ala ahlil maskana, ga mutanen talauci, wal haja, da bukatuwa, bima lam yujibhu Allahu alaihim, suna ba su abin da Allah bai wajabta musu fi amwalin, cikin dukiyoyinsu ba. Kun gani yanzu kamar sadakokin ga da muka ta karanta muku muna cewa ku yi cikin azumi, ai ba hawa wajibi na ba, shi aka ce mata ɗau'i na nafila. Alheri a gare da yawa, yana yiwa yanzu ka yi shi a baka lada wadda aka iya ba wanda ya yi aikin farilla in ba ga wanga wata na ba. Shi yasa dai muka ta kwaɗaita da ku ba abin da an wajibi fa daban yake, wannan duk nafila ne. To su suna ta bin wa'anda ka yin taɗawu'i, suna ta izgili da suwa, suna ta gaya musu maganganu, kai baka yi ba, mutunan ga yayi, ka dawo kana waɗin wallahi alhazan ga ba su da imani, kai kuɗin da aga alhaji, ai wallahi inda hidda zakka ya kai duk suna isa garin ga. Kai mutumin ga ya to ya hisuwa, mutum nawa adda kuɗi ba su hidda zakat ba, shi wanga ya hisuwa, kai baka ga na ɓaci ba sai mai hidda zakat. Mutum nawa adda kuɗi garin ga, baka ga wanda ya ɗauko yana ba su a sadaka ga mutane ba, yana kyautata musu, sai wani kuma shi kaka ɓaci, sai munafiki. Wani abu sai munafiki, shi mai alheri ɗaya ka ɓaci. Duk ka ji munafiki na ɓaci, mutumin ƙwarai na ya ka ɓaci. In dai munafiki na bai ɓaci iri ne, munafiki duk ka ji yana ɓaci, mutumin ƙwarai na ya ka ɓaci.
To suna tabin masu yin sadaka ta nafila, suna bin su suna ɓaci. Wa yata'anuna biha, suna suka da ita, alaihim akansu. Fa abin na fa sakhara Allah minhu, fa sakhira Allah minhu, sai Allah ya izgili da su, min jinsil amal, wato na jinsin aikin da suka yi, Allah ya musu iri ne. Wajazahum ala sukhriyatihim, kuma ya saka musu da izgilinsu, ya ce walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. In ka san munafiki sai hankalinka ya kwanta. Da kaji yana ɓacin mutum sai ka ƙara matsowa kusa gare mutumin ƙwarai na ya ka ɓaci. Da kaji yana yabon mutum to ƙara jayewa da nesa, ba da ƙwarai na ba. In ka san munafiki kaga za ka ci riba in ka gane shi. Istaghfir lahum.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wato in kun ga mutanen ƙwarai muminai waɗanda suke mutanen kirki na suna aikata ayyukan alheri, ku bar zagin su, zagin su kafirci na. Ku bar suka su, suka su kafirci na, don ma'anarsa musulunci na kaka suka. Allah ya ce da waɗanga mutane munafukai masu izgili da muminai, suna walakanta muminai da ayyukansu, ya ce Allah ya ce da annabi ne, istaghfir ya Muhammadu lahum, Muhammadu ka roki Allah ya gafarta musu, aw lam tastaghfir lahum, ko baka roki Allah ya gafarta musu ba, duk ɗaya Allah bai gafarta musu. Sun yi laihin da Allah bai yahewa. Kun ga takhayyurun lahu, an ba annabi zabi fil istighfari wa tarki, in ya ga dama shi musu istighfari, in ya ga dama kashi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, inni khayyartu, manzo Allah ya ce ni an bani zabi, ya'ani fil istighfari, an ce in na ga dama in yi istighfari ga munafikai, in na ga dama ka in yi. Rawahul Bukhari. Amma dai Allah ya ce in ka ga dama kai, in ka ga dama ka kai, amma dai ka sani in tastaghfir lahum 70 marratan, ko da ka yi musu istighfari sau 70, falan ya gafira Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba abada. Malam mutum ya ce bai da na faɗa sai mummunan ƙwarai, bai da na faɗa sai mutanen kirki, Allah ba zai gafarta mai ba. Allah ba zai gafarta mai ba. Kai ka ce sai wanda ka ga Allah na so shi za ka ɓaci, kuma ka ce kana son Allah. Tuhibbu aduwi summa tazuma annani sadiquka, inna ra'aya minka la'azim. Kai ka ce maƙiyina ka kaso, masoyina shi abba kaso, duk inda ka zana shi ka ɓaci, sannan ka ce wai kai abin nan in raga maka. Allah ya ce ko ka roƙi Allah so 70 ya gafarta musu, falan ya gafira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Kila al-muradu bis sab'ina al-mubalaga fi kathrati istighfar. An ce abin da aka ni da istighfari 70 yayi ta yi babu iyaka, ko so miliyan nawa kai musu ba zan gafarta ba. Wa fil Bukhari, cikin Bukhari akwai hadisan da ya ce law alama anni law zittu ala 70, inda na sani cewa in ni ƙara istighfari fiye da 70 gufira lahum, ana gafarta musu, lazittu alaiha, da na yi ƙari ga 70. To amma na fahimci kenan mafhumin hadisin, na fahimci kenan wato in tastaghfir lahum 70 marra ma 70 marra, to mubalaga ne, ko nawa ne ba a gafarta musu. Wakila almaradu al'adadu makhsus, ko kuma an ce abin da aka nihi wato adadin nan da aka ambata aka keɓe, la hadithi aidan, saboda hadisin sa, wa sa'adidu ala 70, zan yi ƙari ga 70. Wa bayyana lahum hasmul maghfira, sai Allah ya bayyana, wa bayyana lahu, sai Allah ya bayyana wa annabinmu hasmal maghfira, cewa ya yanke gafara ta ga munafukai fa.
Tunda sun kaɓaci mu'minai, tunda sun kaɓaci mu'minai, to ya yanke gafara ta gare su. Sawa'un alaihim, duk ɗaya yake gare su. Astaghfarta lahum, kai musu istighfari, aw lam tastaghfir lahum, ko ba kai musu istighfari ba, duk ɗai, aikin banza na, istighfarin ka ba ansa. Shi fa Allah kun san ya ce la yaghfiru an yushraka bihi, munafiki mushriki na. Saboda haka duk wanda ka roki Allah ya gafarta mai, Allah ya riga ya alƙawari bai yi, ba zai gafarta mushriki ba. Zalika, abin da yasa aka ce munafikai ba a gafarta musu, bi annahum kafaru billahi wa rasuli, don sun kafirta da Allah da manzo ne. Kun ga abin da ya kahirta su, izgilin ga sun kawa a abin nan mu'minai. Alladhina yalmizuna mutawwi'ina min mu'mini fi sadaqati. Wannan shi yasa kun ga ƙarshe Allah ya ce musu kahirai, kuma ya ce bai gafarta musu. Wallahu la yahdi qaumal fasiqin, Allah bai shiryar da mutane fasikai, wato mutane kahirai. Wa hadha dalilun, wannan dalili ne ala anna al-istihza'a bi ahli ad-din kufrun, dalili na wanda ya nuna yin izgili da mutanen addini kufurun, kafirci na. Wato yin izgili da mutanen addini kafirci na. Duk wanda ranka ya ɓaci, ka san magana da kake yi. Ina maimaita muku, kuna jin wasu da idon su ya ruhe, wayanda sun kai siyasa ba don Allah ba, sun kai don duniya, suna waɗin ina 'yan musulmi da musulmi suke, ina 'yan musulun musulun. Kuna jin suwa idan su sun rihe, izgili suka yi da musulmi da addini, da addini musu tashi baka yana baka. To bari izgili da mutanen addini, ina 'yan musulun musulun. Na hane ku da irin waɗannan maganganu. Izgili da mutanen addini kafirci na, kamar da kuna gani karatu na mun ka kawo da ku yanzu. To ku yi hattara, ku san irin maganganun da kuke yi. Shi musulmi ko rai ne ya ɓaci, kamata ya shi abin da ya kamata shi. Wallahu la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai gafara a shirka da shi. Allah kai muka roƙo bi asma'ikal husna, Allah ka gafarta muna, Allah ka yahe muna, Allah ka tausaya mana, ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ka sa aljanna makomanmu, kuma ka ba mu ikon kwana nan wurin.